Alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 24 ga watan Muharram, hijira tana shekara 1446, wadda ta yi daidai da 30 ga watan Yuli shekara ta 2024. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma ministan kula da sha'anin tattalin arziki a ƙasa, ya jagoranci wata haɗuwa tare da tawagar Bankin Duniya da kuma mambobin gwamnati, inda za a tattauna a wasu kuɗaɗe da Bankin Duniya ta zuba kimanin miliyan 300 na dola domin bunƙasa noma. Wannan kin sun yi shi ne domin magance matsalar ƙarancin abinci a Niger. Ministan albarkatun noma da kiwo Alhaji Usman Muhammad ya yi godiya da sunan gwamnati, kuma ya ce wannan tallafi za a sa shi a inda ya kamata. Sai mu isa a jihar Maradi, inda al'ummar Katsina, Maradi da Gobir suka gudanar da shagulgulan raya al'adunsu a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Jana na 'yan sanda Isuhu Mamman, a albarkacin zagayowar cikon shekarar Majalisar Ceton Ƙasa da hawan mulki. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Abubakar Marfi.
Kwana tashi ranar 26 ga watan Yuli 2024 ne Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta cika shekara guda da kafuwarta a madafun ikon Jamhuriyar Nijar, bayan haɓar da mulkin 'yan koren Turawa, wato 'ya'yan siyasa. A nan fuskar jihar Maradi, al'ummar Katsina da Gobir ne bisa jagorancin gwamnan jihar Maradi Isuhu Mamman da kuma gidajen sarauta sultana guda biyu, Katsina da Gobir, tare da taron al'umma na yankin baki ɗaya suka gudanar da jerin gwanon al'adunsu da suka hada da wasan anna, 'ya'yan tauri, mahalba, 'yan bori da kuma matasa 'yan takai, tare da fitar da sanarwa ta ƙara jaddada goyon bayan su 100% ga shugaban ƙasa Birgediya Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa na bikin cikon shekara guda akan karagar mulki. Abinda waɗansu makiya 'ya'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, makiya Allah, ke kallon hakan da wuya, wai gurguwa da aure nesa. Da ya ɗauki jawabi, gwamnan jihar Maradi, kwantarola jihar na 'yan sanda Isu Mamman, mika godiyar shi ya yi matuƙa ga ɗaukacin al'ummar jihar Maraɗin, tare da umartar su da su ci gaba da kai kokensu ga Allahu Subhanahu wata'ala ta hanyar yin addu'o'i tare da raka'o'in alkunutu da dai sauransu.
Kan kowa ya waye, yau 'yan Nijar mun san ina aka sa gaba. Kuma mun ba da haɗin kai 100% saboda a cimma wannan gurin da aka sa gaba. Cikin wannan tahiya a shekara ɗaya, tabbas an yi aiki ba kaɗan ba. Ko a tsaya a biya albashi, a biya fansho, a kula da kiwon lafiya da tsaro ba tare an kawo tallafi da ƙasar waje ba, hikima ce. Saboda gwamnatin suka wuce sun ba bayanin cewa ai biya ma kashi 90 a fuskan 100 da ƙasar waje ke zauwa. Yau mun nuna musu cewa Niger ƙasa ce mai arziki. Sai dai wani lokaci an yi magabata da su yi aiki ba cikin ladabi da imani. Kun san Hausa suka ce sai da ɗan gari akan ci gari. Kenan don Allah jama'a, ya kamata mu gane jami'an tsaro akwai su, an ba su kayan aiki, an ba su umarni, amma su ɗai ba su iya wannan aikin tsaro sai jama'a sun kama. A ba kama akan ba da bayani, ba da labari na gaskiya. Cikin wannan tahiya shugaban ƙasa ce bayan tsaro, tun da gwagwarmaya ta neman yanci ba a yin ta da yunwa. Shi yasa bayan an yi sai da hatsi a farashi mai rahusa, ya ce wannan ba hanya ba ce wadda ke dawama. Babban hanya wadda ke cikin wannan halin, ya ce ita ce mu bunƙasa noma da kiwo a ƙasanmu. A yau zancen da ke muku, in Allah ya so, nan da 'yan kwanaki za a buɗe, an kawo ton 900 na takin zamani da za a saida ma talakawa su ma su yi noma a farashi mai rahusa. Ba tsaya nan ba, dangin kiwon lafiya, shugaban ƙasa bayan an yi sami likitoci a nan jihar mu, bana ya ce kuma za a ƙara mu district sanitaire guda huɗu, sabi za a mu kiran hallo. An kawo magani isasshe don amfanin talakawanmu. To amma shugaban ƙasa bai tsaya nan ba, sai tambi ministan kiwon lafiya wa a cikin ƙasanmu Wacce annoba ce ke damuwar talakawanmu? Aka ce mishi, shugaban ƙasa, masassarar cizon sauro. Ya ce to ita menene maganinta? Suka ce rigakafi. Rigakafi a kan a sange, a tsabtace gida. Ya ce to zancen tsabta sai a waye ma jama'a kai. Zancen sange ya sa aka yi oda ta sange miliyan 14. Kenan magidaci da kai da bai ɗakin ka da ɗa shidda, kun zan ku takwas, kuna da sange huɗu kyauta daga shugaban ƙasa.
Haɗewar al'ummar jihar Maraɗin 'ya'yan Katsina da Gobir a dandali guda ko Tribune na nuna cewa har yanzu 'ya'yan ƙasar baki ɗaya, musamman reshen jihar Maraɗi, na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen ba da goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani cikin ƙoƙarinta na fitar da jamhuriyar Nijar ko 'yantar da ita, al'umma da dukiyoyinsu na hannu da ma na ƙarƙashin ƙasa.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda al'umma garin Dingas suka shirya wani zama na karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i ga Nijar. Hawa'u Ali da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Babban masallacin Juma'a na Dingas shine aka zaɓa don yin addu'o'i da karatun Alkur'ani mai girma albarkacin shagulgulan zagayowar shekara guda da sojoji suka karɓi mulkin wannan ƙasa tamu a ƙarƙashin inuwar CNSP da shugabanta shine shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Albarkacin wannan haɗuwa, al'umma garin Dingas sun shirya karatu tare da yin addu'o'i ga magabatan wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Hukumomi na bariki da na gargajiya na departamentin ta Dingas sun yi amfani da wannan dama inda suka kai safifiyar gaisuwarsu da kuma godiyarsu ga magabata na koli game da irin ƙoƙarin da suke yi da kowane lokaci don kyautata jin daɗin al'ummar wannan ƙasa tamu da kuma sanin incin ɗan ƙasa. Daga nasu waje su ma al'umma sun yi tayin addu'o'i na Allah ya kawo mana zaman lahiya, shinhuduwar kwanciyar hankali da dai sauransu a faɗin ƙasa ga baki ɗaya, da kuma kare mu ya kare ƙasar mu daga masu sheri na gida da na washe. Bayan nan su ma wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na farar fulla sun yi amfani da wannan dama inda suka jinjina ma magabata na koli game da jajircewar da suka yi na kare martabar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da kuma 'ya'yanta ga baki ɗaya.
Har ila yau a jihar Damagaram kin, haɗin gwiwa ƙungiyoyin addinin Musulunci ta Reda su ma sun shirya wani zama na karatun Alkur'ani da kuma yin addu'o'i na Allah tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Abdurrahman Ma'azu ya aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
A babban hilin taro na Tribune ne aka yi wannan gamamman taro na addu'o'i wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar Reda ta shirya albarkacin cikon shekara da Majalisar Soja ta Ceton Ƙasa ta kama karagar mulkin ƙasarmu. An samu halartar gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo da sauran magabata na bariki da na gargajiya, limamai, malumai da kuma al'umma da fifi maza da mata da suka kasance a gurin wannan taro. Bayan kiran sallah sai aka yi sallar magarib a cikin wani babban jam'i inda aka yi addu'o'i na alƙunuta a ƙarshe domin neman kariya wa ƙasarmu da kuma neman samun ci gaba mai ɗorewa. Kamar yadda Malam Bako Yarima Muhammad Lawali, shugaban ƙungiyar ta Reda, ya yi bayani a cikin jawabin shi.
Su wajen 17 to suka gangamu a nan. Wannan haɗin kai na musulmi ya zama to ya jimu ya dore, a ci gaba da addu'a kuma a buɗe ido da kunnuwa tunda makiya ba su bar ba.
Mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda, bayan ya yi godiya ga ƙungiyoyin, ya buƙace su da su ci gaba da irin waɗannan tarurruka na addu'o'i domin samun ci gaban ƙasarmu.
Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya ba mu dama muka zo muka taru a wannan wuri mai albarka domin kawo gudunmuwa ga ƙasar Nijar. Allah ya saka jama'a da alheri. Kuma muna ƙara addu'a zuwa ga shugabanninmu wadda suke mulkin ƙasa da irin ƙoƙarin da suke. Allah ya haɗa kansu. Allah ya ba su damar ci gaba da jagorancin ƙasa, ya kiyaye mu ga dukkan bakin abin da ya shahi fitina.
Da sunan magabata na koli, shi kuma gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya isar da safifiyar godiyar shi game da wannan muhimmiyar gudunmuwa ta ƙungiyoyin da suke ƙarƙashin Reda baki ɗaya.
A sunan shugaban ƙasa mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban CNSP, da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, da duka mambobin gwamnati, muna isar muku da safifiyar godiya. To kuna cikin wanda suka kama 100% domin wagga galaba da wagga nasara da muka samu ta yalwanta, saboda tun da muka kama mulki kun kahe kafa da salloli na jam'i da kunutai da karatu na Alkur'ani mai tsarki, ko a sallar jam'i ko a sallar kaɗaici, da ba da shawarwari na alheri wanda za su kai ƙasanmu gaba.
Bayan haka, ɗaya bayan ɗaya malamai mambobin ita wannan ƙungiya sun hau mambarin magana domin faɗakar da al'umma musulmi mahalarta taron bisa kan abubuwa daban-daban, kamar alal misali son ƙasa tare da martabobinta, ɗiyauci, kana da yaba irin ƙoƙarin da majalisar ceton ƙasa ke yi domin tsaron lahiyar ƙasarmu da irin albarkatu na ƙarƙashin ƙasa da Allah ya wadatar da mu.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini da na shirya na gabatar, nake ce muku mu kwana lahiya.